Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samedi ce, yau masibti, samedi 4 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma. Wata na tara, September ya kwana 7, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo shine bidiyon da ya ɗauki hankalin da yawa daga cikin al'ummar Nijar. Daga jiya zauke yau, an yi ta tuntuɓa ta akan wannan al'amari na wannan bidiyo, ganin Turawan Amerika sun shigo a Nijar, suna da buƙatar a ƙulla sabuwar hulɗa. To wasu mutane suna ta cece kuce, wanda abin da nake so in sanar da ku a ilmance, a ƙasar Nijar ba wai ta katse alaƙa ne ta diflomasiyya da kowace ƙasa. Akwai diflomasiyya, akwai bauta wadda Faransawa suke ma mutanen Nijar da kuma a ƙa'ida wadda za a sanyawa ta base ta American su zaka su zamna a cikin Nijar, wannan shi daban na. Nijar ta riga ta hita daga wattan turba, kuma ba za ta sake dawowa bisa ga wattan turba ba, insha Allah. Amma ita alaƙa ta diflomasiyya, in ba ku manta ba, Amerika, akwai jakada Amerika a Nijar, ambasadakinsu. Mu ma akwai jakadan Nijar a Amerika. Kenan akwai hulɗa ta diflomasiyya a tsakaninmu wadda za a saye da saisuwa da sauran abubuwa na rayuwa. Amma abin da ba zai yiwu ba shine tunanin da 'yan Nijar suke yi na Amerikawa sun dawo na don su ɗauko base base kinsu su aje cikin Nijar. Wannan sozawa ba za su raida da haka nan ba, ni da wannan yaƙini da izinin Allah. Saboda duk abin da zai samu al'umman Nijar, suna da yaƙinin kakin shi samu al'umman Nijar sai ya same su. Ana fahimta ta da kyau. Shi yasa kullum nake kira hankali 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, kar ku raida da haushin da wasu mutane suke yi a cikin social media. Mutanen nan da Allah ya jagorantar akan wannan ƙasa ta Nijar ya ba su mulkin wannan ƙasa suna da ilimi. Na farko kenan, kuma suna da ilimi na addini. Na biyu kenan. Na uku kuma lattizawa na. Na huɗu kuma sozawa na, wanda kowane soja an san shi da kishin ƙasa. Ba za su raida ba da abin da zai zakkuwa ya taɓarɓarar da ƙasar Nijar. An yi wahala wajen fitar da Turawan mulkin mallaka daga Nijar na base base kinsu. Kenan ba za su yarda aka a komo kuma a aza wata base a cikin Nijar ba. Ni ne da wannan yaƙini ba za su raida ba. Kuma duk abin da kuke jin tsoron zai samu Nijar, su ma suna jin tsoron zai samu Nijar. Saboda kafi ya samu Nijar sai an ƙare da su. Su ne na farko da suka ba da rayuwarsu don ceton ƙasar Nijar. Kenan ku sa tunaninku ba za su raida da abin da zai zakkuwa ya cutar da su su kansu kaki ya cutar da talakawan Nijar. Ana fahimta da kyau. Saboda waɗannan sozawa da suka jajirce suka yi wannan namijin ƙoƙari ga ƙasar Nijar, suka ɗaga tutar Nijar duniya ta santa. Wallahi duk wani Bayahude da wani Bature da ke da kafurci a cikin zuciyarsa suna ba shi haushi. Su sun san da haka. Da haka ba za su raida da duk abin da suka san zai cuta musu ba zai cuta wa ƙasar Nijar. Da haka ku kwantar sa hankalinku. Ita wannan hulɗa da ake magana hulɗa ce ta diplomasiya. Yanzu kun ga tsakaninmu da France babu wannan hulɗa ko ɗai. Babu jakadan Nijar a France, babu jakadan Faransa a Nijar. Amma yau misali in aka ce sun ce suna so a ƙulla hulɗa ta diplomasiya, za a zo a yarjejeniya ta mu'amaloli na kasuwanci da sauransu. Amma wancan ‘yanci da suke da shi a kan ƙasar Nijar na bautar da ƙasar Nijar da yi ma shugabannin Nijar tsawa.
Da nuna musu abin da suka so shi na shugabannin Nijar za su yi, wannan babu shi. Ita kanta Amerika ai an nuna mata wannan babu shi. Tun lokacin da suka turo sakataren Amerika sun ka zaka cikin Nijar, suka yi su ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ba su gani shi ba sai da suka koma. Kaga wannan ya nuna ma Amerika cewa kenan Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, babu ta ƙasa ga kowace ƙasa. Ana fahimta? Wannan Nijar sun yi haka na don su nuna ma duniya cewa su ma ƙasa ce mai zaman kanta. Babu wanda zai zakuwa shi musu shishigi a cikin al'amuran ƙasarsu. Amma hulɗa ta diplomasiya ita wannan akwai ta, 'yan uwa musulmi, kar ku damu. Kar ku damu, wallahi so za wannan duk abin da kuke jin tsoro, ni ne da yaƙinin sun yi ku jin tsoron shi. Saboda kaki ya kai gare ku sai ya ƙare da su. Ana fahimta? In wani bala'i ya taho, misali, Allah ya kiyaye shi tsare ƙasar Nijar, kake shi kawo ga talaka Nijar, su wa'anda a jagororin Nijar gare su na za a farawa. To kaga ba za su yarda da dukkan abin da suka san zai fara taba su kake shi kai ga al'ummar Nijar. Saboda haka wannan ba wani abu ne ba, hulɗa ce ta diplomasiya. Ko yaƙi aka yi akwai hulɗoɗi da ake yi, balle ba yaƙi ake yi ba. Akwai hulɗa. Da haka kar ku yarda jahilai su ruɗar da ku su ta samu kulalan tunani da kokonto game da ƙasar Nijar. Duk abin da kuke jin tsoro ga ƙasar Nijar kai ya abku ga ireta, wallahi waɗannan so za su yi ku jin tsoron shi. Saboda duk wani kafiri, duk wani bayahudi a duniya yana jin baƙin ciki da takaicin waɗanga jagorori. Saboda ganin su ne suka hana musu cin karensu babu babbaka a ƙasar Nijar. Haka suna da tunaninsu, suna da iliminsu, ku bar su su yi jagoranci a cikin kwanciyar hankali. Eh, ba za su yarda ba, tunda ko Jamus da ta taho tana so a ƙulla sabuwar hulɗa tsakaninta da Nijar, ƙa'a an kai. Ai Nijar ce musu sun kai su taho a ƙulla hulɗa. Amma akwai ƙa'idodi. Irin ƙa'idar da suke zaune bisa gare ta, in ɗan Jamus yayi abin gashin ga ko Alman yayi laihi, Bature Alman yayi laihi Nijar, sai dai a tai Alman a hukunta. Suka ce wannan babu shi. In Bature Alman yayi laihi a nan Nijar, nan Nijar za a hukunta shi. Kaga su ko suke dama kafirai ne, ba yarda suke ba, sun ka ce ba su yarda ba. Aka ce to bismillah, ku jaye hulɗar ku. Ka gani ko? Saboda haka ku bar su, sun san abin da suke. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, Allah ya ɗaga martaba ƙasar Nijar. Wa'annan jagorori da suka ceto ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta su, Allah ka tsare mu na su, Allah ka kiyaye mu na su, Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu na su, Allah ka ɗaukake su, Allah ka kiyaye mu na su, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma muna taya 'yan uwanmu na Nijar murna da Allah ya sa suka rabu da demokaradiyya, suka rabu da Turawa, suka dawo mulkin soja. Mu ma garin muna fata ne. To kaji, a to wake son wahala? Kwanan baya ma muke ganin shugaban ƙasan na Nijar ya sa an rage kuɗin man fetur, an rage kuɗin abinci, duk abin da kuɗin asibiti, duk a ƙasar Nijar an raba kuɗin asibiti gida biyu, ka biya rabi, gwamnati ta biya maka rabi. A to idan soja za su yi haka, Allah ya kawo su lafiya, domin sauƙi muke nema. Yawwa, ku kuma 'yan siyasa, wato ya rage naku. Babu ko shakka al'umma suna son a yi demokaradiyya ne don su samu sauƙi. Idan 'yan siyasa ba su da kan gado, to muna roƙon Allah ya kauda su, ya kawo waɗanda za su tausaya wa al'umma. Wannan ba mu ko jin nauyin faɗin haka, domin gaskiya ce. Abu na gaba, kira ne ga matasa a gurguje. Ya ku matasa, maimakon zanga-zanga da kuka fara yi nan da nan, to muna ba ku shawara ku biyo hanya ta siyasa domin kawo sauyi. Babu abin da ba za ku iya ba, matasa. Matasa, kun yi karatun boko, kun yi karatun addini, kuna da ilimi, ya za ku tsaya ana bautar da ku? Na yi jinjina kuma na yaba wa matasan ƙasar Senegal. Maimakon zanga-zanga sai suka tsaya zaɓe, suka ƙi karɓar taliya, suka ƙi karɓar abinci, suka tsaye da matashi ɗan shekara 40, yanzu shine shugaban ƙasan. Da an ƙi da an so, matashi ne shugaban ƙasan. Ashe matasa kuna iya yin haka, amma idan kun natsu. Matasa kuna iya yin haka Idan kun nisaci shan ƙwaya. Matasa, kuna iya yin haka idan kun yi nesa da dabar siyasa. Matasa, kuna iya yin haka idan kun yi ilimi. Kuna iya yin haka idan kun biyo hanyar da ta dace. Matasan Najeriya suna daga cikin matasan da duniya take alfahari da su, matasan Najeriya. To amma ku sani, hanyar zanga-zanga da hayaniya da zage-zage ba ta haifar da komi, sai dai a kashe wasu, a jefa wasu bursuna, a cutar da wasu. Amma idan kuka shiga siyasa, musamman tun da yanzu gashi an kafa jam'iyyar matasa a Najeriya da shirin kawo gyara da sauyi, shi yasa kuka ji na ce ni ma ina ciki, a yi da ni, ina ciki mana. Idan waɗannan shekara 80 ba su da amfani, sai a nemo matasan don su kawo jama'a sauƙi. Amma tabbas al'umma tana shan wahala. Abu na huɗu kafin mu ci gaba, an samu wani alkhairi wanda muke amfani da wannan dama wurin taya murna. Ɗan uwanmu ne, babanmu ne, malaminmu ne, Professor Abdallah Sale Pakistan. Allah Ta'ala ya kaddara an zaɓe shi shugaba na hukumar alhazai ta Najeriya gaba ɗaya. Kuma a yau insha Allahu ake sa ran zai fara aiki, zai shiga ofis. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan jarabawa da Allah ya mashi, Allah Ta'ala ya sa ya shiga lafiya ya fita lafiya. Babu ko shakka, idan an kori wani saboda ana zarginsa da ya taɓa dukiyar gwamnati, to kai ma idan ba Allah ya tsare ka ba, kana iya samun kanka cikin haka, domin ɗan adam ne shi. Ɗan adam ba a amince mishi sai idan ya mutu ya koma ga Allah. So don haka muna roƙon Allah, babban malaminmu Professor Abdallah Sale Pakistan, Allah ka yi riko da hannunsa, Allah kada ka bar shi da dubararsa, Allah ka taimake shi da taimakonka, Allah ka ba shi mashawartan ƙwarai, ka ba shi ikon sauke wannan amana. Wanda ba su samu daman zuwa aikin hajji ba, Allah ka ba su ikon zuwa. Waɗanda kuma suka je, Allah ka ba su ikon komawa. ‘Yan uwa masu daraja, muna gode wa Allah wanda shine mafi girma da ɗaukaka, Allah wanda ke ma'abocin damƙa da kamu, ma'abocin ƙarfi da buwaya, Allah wanda shi kaɗai ke da izza da kamala, shi ne yake wa bayinsa falala ta hanyar yi masu kyauta daban-daban. Ai kaga daga cikin kyautar da Allah ya mana akwai numfashi. Malam, da numfashi siya ake yi, to shugabannin Najeriya ba su bari mu shage shi. To sai ya zama daga Allah ne wannan numfashin. Idan shugabannin ƙasar nan na da iko, wallahi ba mu shaƙa shi kyauta, sai mun biya. Allah, mun gode maka da ka riƙe numfashi. Allah makoma gare shi take. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka. Ai kaga daga cikin kyautar da Allah ya mana akwai numfashi. Malam, da numfashi siya ake yi, to shugabannin Najeriya ba su bari mu shage shi. To sai ya zama daga Allah ne wannan numfashin. Idan shugabannin ƙasar nan na da iko, wallahi ba mu shaƙa shi kyauta, sai mun biya. Allah, mun gode maka da ka riƙe numfashi. Allah makoma gare shi take. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani babban hadafi, babban dalili wanda saboda shi ne Allah Ta'ala ya aiko annabawa, wato babban dalilin da saboda shi ne Allah Ta'ala ya aiko annabawa da manzanni, wato shi ne don su kawo gyara. Idan al'umma ta sauka daga abin da Allah ya ɗora ta a kai na tauhidi, na biyayya ga Allah, sai Allah ya tashi wani annabi daga cikin annabawa ya je wa mutane wa'azi, su sauka daga kan abin da suke wanda ba daidai ba, su dawo kan daidai. Kenan aikin annabawa to shine kawo gyara. To haka kuma duk wanda yake so ya yi malinta, shi yasa ka ji ana malamai magadawa annabawa. Idan malamai suka tsaya wajen kawo gyara, sun tabbata malamai magada annabawa. Idan suka ki tsayawa wajen gyara, suka tsoma kafa a barna, sun dai zama magada arnan baya. To Allah ka tsare mu. Don haka dai, kamar yadda Annabi Shu'aibu yake faɗa wa mutanensa, suka ce, "Ka dame mu da wa'azi, kai so kake kowa sai ya zama na kirki." Sai ya ce, "In uridu illa islaha mastata'tu." E, ai matsalar ita ce ni gyara nake son in kawo gwargwadon abin da zan iya. Wasu sun ce mun matsa muna ta yawan magana akan gwamnati. Dole mu yi magana akan gwamnati, Domin al'amarin gwamnati, ko kana so ko baka so, ya shafe ka. Yau da ka fita waje za ka hau mashin, zai ce maka daga nan zuwa bakin hanya 300. Yaya? Saboda an ƙara kuɗin mai. Idan ka je wajen mota, shi ma ya ce an ƙara kuɗin mai. Ashe kaga gwamnati ta shafe mu, ko muna so ko ba mu so, dole sai mu magana kan gwamnati. Kuma manufar tamu shine mu kawo gyara. To kaji, wannan ƙasa ta yi mugun lalacewa fiye da yadda baka tsammani. Jiya dama dai na san wannan al'amari, amma ban san ya kai haka ba. Jiya nan cikin dare muka samu yarinya mara lafiya tana amai da gudawa. Cikin dare 12 da wani abu muka ɗauke ta zuwa asibiti. Muka je asibitin Maitama. Ka duba birnin tarayya fa, Abuja, Maitama, gari mai daraja ta ɗaya ko ta biyu a Najeriya gaba ɗaya. Maitama, Maitama, a ce asibitin Maitama wai babu gadon da za a kwantar da mara lafiya da ke cikin halin emergency. Ina ga wanda yake ƙauye? Ina ga wanda yake jiha? Maitama. Sannan likita ba likita, sai da ake ta buga waya aka nemo likita. Ba wai yadda ake yi a ƙasashe, ana jiran mara lafiya a kawo shi da gudu a karɓa a kai shi a masa magani, banda Najeriya. Wannan jiya abin da ya faru da ni ne nake gaya maka waƙi'i. Ƙarshe muka gama budun-budun, muka ɓata sama da awa 1, ga yarinya cikin wani hali. To ba gado, sai aka ce a je asibitin Zone 3. Muka ruga Zone 3. Wadda take wurin mu muka tashe ta bacci. Wadda ke zaune a kantar mu ne muka tashe ta a bacci. Bacci take yi, ga marasa lafiya, ba batun likita, yadda ka san ba asibiti ba. Asibitin gwamnati tsakiyar birnin Abuja. Wannan matar ta ɗauki waya tana kiran likita, sai da ta missed call ya kai bakwai. Likitan bata ɗauka ba, ko likitan bai ɗauka ba. A wannan lokaci ta ce to bata ɗauka ba, ya zan yi? Kuma ni ba abin da zan iya yi, ita ce likita, ni kawai zaune nake mai kula da abubuwa. Ƙarshe muka ga cewa kai, nan ba abun yi ba ne. Muka sake runtuma muka tafi National Hospital. Can ne aka ɗan samu likita ɗaya can, nurse ɗaya can, nan ne ke da ɗan sauƙi-sauƙi. Wannan National Hospital da ake takama da shi yau a Najeriya, a Abuja nan, National Hospital a mulkin soja aka gina shi. Hajiya Maryam Abacha, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ce ta yi wannan tunani ya kamata a yi asibiti mai kyau ga al'umma, kuma har yau wannan asibiti yana amfana al'umma. Wannan shine halin da ake ciki. Idan malaman addini ba su fito sun yi bayanin halin da al'umma ke ciki ba, wa kake so yi bayani? Lauya dai ba zai faɗi gaskiya ba, in faɗa maka wannan. Ɗan jarida yana jiran wa zai bashi wani abu ya faɗa abin da yake so. Wannan shine halin da Najeriya take ciki. Asibitoci a Najeriya, makarantu a Najeriya, ilimi ya lalace, tattalin arziki ya lalace, tsaro ya lalace, kuma al'umma a ce ma ba za su koka ba. Me zai hana al'umma?